Wallahi ko yanzu in ka san kana gaba da ɗan uwanka, kai niyya ka shirya. Annabi ce garanti, saboda zuciya tana shiga wani hali. In ka shiga wani hali kan ɗan uwanka, sai ka ga ma ina ma duniya ma a ce ma ba kai ba shi har abada, lokacin da ake cikin zahin. Amma da an kwan ɗaya an kwan bi, shari'a ta baka ɗan kwana ɗaya kwana biyu, ka aje komi, ka aje makamman gaba, ka aje makamman ƙiyayya, sai a komo kuma a ci gaba da tahiya. Amma annabi ya ce duk idan an ka tsallake ma kwana uku, aikin su dai sai a rataye shi. Duk mai gaba da ɗan uwa ne, wallahi ya ji tsoron Allah ya gyara. Kwana uku annabi ya ce an rataye aikin mutum. Kuma don ranar Alhamis, yau kun ga mun ina Alhamis ko? Wallahi yau annabi ya ce ake ɗaukaka ayyukan bayu, daren nan na Juma'a ake kai ma Allah, sai Allah ya karɓa in banda masu gaba. Su masu gaba ana kai ma Allah aikin, sai Allah ya ce ku bar shi sai lokacin da sun ka shirya sun ka gyara. Kuma duk ranar Litinin haka ake ɗauka aiki a kai ma Allah na dukkanin bayunsa, sai Allah ya ce aikin suwa ne ku bar su sai sun shirya. To da Allah in mutuwa ta zo ba ku shirya ba, ba ya hasara ba a gani. To sahabbai ne Allah ke tunatarwa, da kun kasance maƙiya, to da kun mutu kuma akan wannan ƙiyayya, sai Allah ya siffanta da kun tsunduma cikin wannan ramin wuta. Amma sai Allah ya tsamar da ku. Tsamar da ku shine gashi kun zan ƴan uwan juna. Shi yasa duk mutum yanda yake yi maka zagon ƙasa, kai kar ka yi mishi. Duk yanda mutum yake ƙiyayya da kai, kar ka yi mishi. In ma ya bai magana da kai ko haɗu da shi, ba shaƙi ne, in mai sallama gaishe shi. In ka tarar da shi, in shi ɗaya na in mai sallama gaisai, ko da shi ya riƙe ko ka san yana yi, kai kar ka yi, saboda aikin ka ne ke lalacewa. Kuma ka ta roƙa mai Allah ya shirar da shi. Dan in ba dan hizgar shedan ba, ai babu baka da ɗan uwa kamar musulmi, baka da ɗan uwa kamar musulmi. To amma saboda hizgar shedan sai ya zaka nuna maka ai wani baya son ka, wani maƙiyin ka na, wannan raba kafa da shi, shi gabas ka yamma. Kaga da mun shedan ya samu abin da yake so. To shine kaga hadarin kiyayya. Allah na karantar da mu da sahabbai ga yanda suke, amma sai Allah ya zaka tsamar da su. Ashe duk masu kiyayya wa junansu suna bakin gaba huta. Duk masu kiyayya da junansu suna bakin gaba huta. Dan gashi Allah ya ce fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da ku daga wannan wuta. Allah ka tsamo mu, Allah ka kare mu daga gaba. Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, ko yayi ku shiryu ku bi hayyata daidai. Duk da shi su Abdullah su da sun ce la'alla fi abin nan fi kalamillahi wajibun, don Allah ya ce la'alla to tabbas ne. Kenan tabbas idan kun kai aiki da wannan karantarwa wadda Allah ke karantar da ku, to za ku samu shiriwa. Allah ka shirya da mu akan daidai. Na'am.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wal takum minkum ummatun, lalle daga cikin ku ku musulmi, daga cikin ku ya kasance an samu wata ƙungiya, shine ummatun. Daga cikin ku ya kasance an samu wata ƙungiya, wata al'umma wadda za ta hita ta keɓanta, mai aikinta ya da'una ila alkhairi, tana kiran mutane zuwa ga alkhairi. Saboda wa'azi fardu kifaya ne, karantarwa fardu kifaya ne. In wasu sun ɗoke ma wasu to alhamdulillah, amma in ya zan babu wanda ya ɗoke ma kuma ta zama wajibi. Mu fahimta, akwai lokacin za ta zama wajibi, akwai lokacin za ta zama kuma fardu kifaya.